Saurari martanin wasu magoya bayan Gwamna Abdullahi Umar Ganduje dangane da kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ƙasar Faransa kan zargin karɓar na goro da ake wa Gwamna Ganduje. Da farko ga kalaman Zuladaini Sidi Mustapha Ƙaraye, mai taimakawa gwamna na musamman kan ɗorewar muradun ƙarni.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kyauta ba. Shugaba Muhammadu Buhari bai dattaku ba. Abinda shugaba Muhammadu Buhari ya yi bai dace da shugaba ba. Abinda Muhammadu Buhari ya yi bai dace da dattijo mai irin shekarun shi ba. Abinda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya bani kunya, ni Ziliyadaini. Ziliyadainin da na fara zaɓen Muhammadu Buhari a shekarar 2015. Tun da Muhammadu Buhari yake takara ban taɓa jin in zaɓe shi ba, sai a kakar zaɓen 2015 da na zaɓe shi a shekarar da Allah ya ƙaddara kuma ya zama shugaban ƙasa. Da irin waɗannan abubuwan, sabon magoyin baya misali irina da ya baka ƙuri'a a karan farko a tarihin dukkanin zaɓuɓɓukan ka, ka bayyanar da kanka karan farko gare shi a irin sigar da shugaban ƙasa ya bayyanar da kanshi, wallahi sai in ji ba a yi wa ƙuri'a ta adalci ba. To ai abin da ma ya ayyana a ƙasar Faransa shi kanshi cin hanci da rashawa ne. Mutum mai shekaru irin nashi, da farko kamata ya a ce shugaban ƙasa ja girman shi. Abin nan har yanzu duk ƙiyayyar mai ƙiyayya sunan abin da yake faruwa a Kano zargi, ana kuma kan bincikawa. Da ni ne shugaban ƙasa, wataƙila dama sanin tendency na faruwar irin waɗannan abubuwan na sibil da baka da barin zance shi yasa matasa suka je wa majalisa da buƙatar ai dokar da za a ba wa yara dama. Wataƙila yara suna da tunani mai kaifi irin na zamani. Da ni ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, abin da zan jira shine, tunda ni ne chief boss, chief security officer na Najeriya, duk inda aka je aka zagayo bidiyon Ganduje zai dawo teburina, zai kuma zo min authoritatively, ko da ya zo min ta hannun Magu, ko ya zo min ta hannun kotun ƙasa, ko ya zo min ta hannun wata hukuma ta doka wacce take da 'yancin communication tsakaninta da Office of the President. Ba labarin ƙanzon kurege na teburin mai shayi ba. Yadda ya kyautu shugaba Muhammadu Buhari ya amsa wani ballantana ni ban san kai yaron nan da ya tambayan nan ba ma tambaya yi ba. Yaron nan cewa ya yi yana shawartar shugaban ƙasa ya kwaikwayi abin arzikin gwamnan Kano na biyan ɗalibai kuɗaɗensu akan kai. Babu inda magana faifan bidiyo ta shigo, ko dai ƙyashi ko hasada ko kishi ko wata nufaka a zuci. Yaron nan yau da cewa ya shugaban ƙasa me ra'ayinka akan abin da yake faruwa a Kano, ya tambayi shugaban ƙasa abin da yake so sani, amma ba yadda za a yi in tambaye ka hanyar Katsina ka aike ni hanyar Daura. Sannan babban abin damuwar shine duk yanda tsohon nan yake bin shugaban ƙasa sau da ƙafa, duk irin biyayya da mutuntaka da karamci da muke wa shugaba, duk irin yanda shugaban ƙasa yake janye kanshi daga harkar Kano, muna shige mai. Talakan Kano, an kai lokacin da mutanen Kano a kafafen yaɗa labaran nan naku suke fara tuhumar me suka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da baya shiga sabgar su. An yi tsautsayi kaza, an yi mutuwa kaza, wane ya faɗi guri kaza ya ƙone, an yi kaza, an yi kaza. Maimakon Muhammadu Buhari ya zo Kano duk irin waɗannan abubuwa masu muhimmanci, sai a ji shi gashi can ya tafi Lagos, ya tafi bikin cikar ranar haihuwar 'yan gidan sanata wani ta cika shekara kaza, ya je fatinta. Mu muka ɗau wannan, muka shiga muka fita, muka yi ƙoƙari muka sauke al'ummar Kano daga tunanin miyagun abubuwa irin wannan. Ai dan lada ake sallah. Shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya, akwai abin da kake expecting daga shugaban ƙasa, akwai abin da ko bacci aka tashe ka aka ce daga bakin Mr. President ya fito, ka ce anya kuwa. Shi shugabanci, mulki wani irin abu ne na daraja da girma da isa da buwaya. Muryar shugaban ƙasa kuma muryar al'umma ce. Yadda shugaban ƙasa kuma ya bayyanar da al'ummar shi, har ƙasa ta naɗe haka take. Shugaban ƙasa ne ya hau jirgi, bai yi magana nan a Kano ba, bai yi a Daura ba, bai yi a Abuja ba, ya hau jirgi ya tafi har duniyar yau ya aibata al'ummar shi. Al'ummar da suka bashi ruwan ƙuri'a a Kano da Katsina suke, ba a Faransa da Paris ba. Na yadda ba mutum ba ne da zai iya kare darajar al'ummar shi. Na yadda ba mutum ba ne da zai iya kare kimar ƙasar shi. Na yadda ba mutum ba ne da zai mutunta al'ummar shi.
Sai kuma Habibu Indabawa mai yangu-yangu Shugaban APC Media Forum na jihar Kano.
Shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari, ana barin halak ko don kunya, kuma kaso mai son ka, kuma duk mutumin da yake da ganin mutuncinka ya kamata kai ma ka gana sa. Aini ina ganin in kowa zai kwayewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zani a kasuwa, to Janar Muhammadu Buhari mai ɗaura masa ne. A dai mu'amala ta siyasa, baccinsa, tafiyarsa, mu'amalarsa, nasarar Muhammadu Buhari da nasarar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke. Amma yau Muhammadu Buhari, ka je duniya tana ganin ka, ɗan asalin jihar Kano ya yi ma tambaya akan maganar yadda mai girma Khadimul Islam mai san al'ummar jihar Kano yake ba wa 'ya'yan talaka scholarship suna samun karatu na ƙwarewa a rayuwarsu, amma ka sauka da kan wannan layin ka zo ka ɗauko layi daban. Ai amsar da aka tambaye ka ita ya kamata ka amsa. Kotu ce kaɗai take iya tabbatar da mutum ya aikata ko bai aikata ba. Amma a inda na ɗauka Muhammadu Buhari, ka faɗi wanwar, ka faɗi ba nauyi.
A ƙarshe kuma ga kalaman Usman Noshakin, garkuwan Gandujiya.
Game da maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je a ƙasar Faransa, wanda ya tona gwamna asiri, wanda mu ba mu ji daɗi ba magoya bayan gwamna, domin mun ci zaɓe ba tare da ƙuri'arsa ba a jihar Kano. Saboda haka aikin da mai girma gwamna ya Abdullahi Umar Ganduje ya a Kano, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba a Najeriya. Saboda haka muke tabbatar masa cewa mu ba mu dogara da ƙuri'arsa ba. Mu 'yan Gandujiya a jihar Kano mun tsaya da kafar mu, kuma za mu ci zaɓe a shekara ta 2019 ba tare da gudunmawarsa ba, ba tare da goyon bayansa ba. Saboda wannan abu da ya je ya yi mana a ƙasar Faransa, ya tona wa mai girma gwamna asiri, wannan abu mu ji daɗinsa ba mu 'yan Gandujiya na jihar Kano. Saboda haka muna jiransa ya ɗauki matakin da zai ɗauka a kai mu 'yan Gandujiya.